Dausayin Mata, shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na Dausayin Mata.
Masu kallon Afirka TV3 akwai na a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Dausayin Mata. A tun dai daga hutun sallah ba ku sake kasancewa da shirin Dausayin Mata ba, amma insha Allahu yau shirin Dausayin Mata zai ɗaura. Shirin Dausayin Mata, kamar yadda aka saba, shiri ne da yake tattauna matsaloli masu mahimmanci da ya kamata a ce mata sun san su sun kuma kiyaye su. Shirin Dausayin Mata ne ya karɓi bakuncin Malama Juwairiya Usman, wadda malama ba bakuwa bace a cikin wannan shiri. Kusan in ce malama ita ce malama farko da aka fara buɗe wannan shiri da ita. Kasantuwan shiri na ta faɗaɗa, ake ta samun ƙarin malamai da suke shiga cikin wannan shiri. Malama, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo, yau abinda za mu tattauna a cikin wannan shiri, za mu tattauna a maudu'i mai taken ɗan riƙo, ɗan riƙo ko 'yan riƙo, wanda ƙasar Hausa a ƙasa ce da aka saba ake ƙoƙarin kwatanta a faɗin Allah Ta'ala maɗaukakin sarki, ku auri abin da ya muku daɗi daga mata biyu, uku, huɗu, wanda wannan yawaitan matan yakan kawo wani lokaci wata ta rasu ko kuma ta fita daga gidan zamanta ya ƙare ko ma wani abu. Shin yaya ake riƙe 'ya'yan abokanan zama? Yanda ake riƙe sun ko anya yayi daidai da karantarwa addinin Musulunci? Mai addinin Musulunci ya tanadar a yi ma 'ya'yan abokanan zama na mu'amala? Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna da malama insha Allahu. Malama, kamar yadda na sanar da masu kallo, maudu'in mu na yau shine kula da 'ya'yan riƙo, sawa'un wa'inda uwa ta rasu ta bari ko kuma zama aurenta ya ƙare ta bar shi a hannun abokanan zama, ko kuma wani dalili da yasa aka ba wata baiwar Allah a riƙon ɗa. Malama, ya ya kamata a ce ana riƙe 'ya'ya? Sannan yanzu yanda ake riƙe 'ya'ya, musamman 'ya'yan abokanan zama a ƙasa Hausa, wannan shine tanadin addinin Musulunci ko kuma an saba mishi?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan abubuwa ba yadda addinin Musulunci shari'a ake riƙe 'ya'ya ba.
Na'am.
Wani lokaci ma sai ka samu sun iyaye mazan ma ba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su amana 'ya'yan suke rikewa ba. Da farko dai ya kamata mu sani amanan Allah abun tambaya ne.
Na'am.
Ga mutane ne, ko dabbobi ne, ko tsirrai ne, duk wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu amana abin tambaya ne ranar gobe kiyama, domin jarabawa ce.
Na'am.
Wannan kenan. Sannan mun bambanta, ɗan adam ya bambanta daga dabba ko wani halitta ta daban.
Na'am.
Haka ya kamata mu sani Allah ya sanya mana hankali, ya ba mu addini a matsayin mu na musulmai, kuma muna kan tsari.
Gaskiya ne.
Muna kan tsari. Waɗannan abubuwa za a tsaye da mu, za a tambaye mu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Na'am.
Allah yana cewa ya ku wa'anda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunan ku da iyalanku daga wata wuta. Wannan wutan makamashinta mutane ne da duwar wasu. Masu tsaron wannan wutar mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana gaya mana cewa muna kan tsari kenan, sai da kawunan mu daga wuta da karantarwar Annabi sallallahu
alaihi wasallam. Ina ganin yanayi na damuna da kuma rashin ingancin layi, maganan malama ta ɗan yake mana bayan ta fassara mana wannan aya da take cewa mu tseratar da kanmu da iyalanmu daga wuta. In malama tana jin mu za ta iya ƙara nanatawa daga nan.
Yawwa, to da idan ya kamata mu sani cewa mu ɗin nan muna kan tsari.
Na'am.
Muna kan tsari, muna da karantarwar Allah da fiye halittar ma sallallahu alaihi wasallam ne. Ba ma rayuwa.
To ƴan uwa, muna ƙara baku haƙuri na tangarɗa kasantuwar muna tare da malama ne kai tsaye ta wayar tarho, sannan ga yanda layi yake mana tutsu. Insha Allahu dai za mu sake lalubo malama domin sake ɗorawa a cikin wannan shiri da muke gabatar muku. Ga waɗanda suka datsi shirin namu a yanzu, muna gabatar da shirin Dausayin Mata ne daga nan Africa TV3. Shiri da Africa TV3 ta ware shi ake tattauna abubuwan da suka shafi mata kai tsaye, sannan kuma baƙin shirin mafi yawansu malamanmu ne mata, waɗanda su kusan in ce masu nazari ne ko masana akan al'amuran da ya shafi mata. Da zarar layi yayi kyau, insha Allah malama za ta dora. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to malama, bismillah.
Kana jina?
Na'am, ina ji malama.
Yawwa, mace aure ba sai ta tabbatar da amanar Allah da ita da wato namijinta, idan mai mata ne, na 'ya'yansa, na dukiyarsa, da rashinsa. Cewa waɗannan abubuwa amana ne akan ta, kuma za a tsere ita, za ta ta da gobe kiyama game da wannan amana da aka bata.
Na'am.
Sannan mu sani cewa namiji ya auro mata mace ɗaya ko ya auro biyu ko uku ko huɗu duk da ake auro, dukkan abin tambaya ne a gaban Allah subhanahu wataala. Kuma ki sani cewa ke inda da aka auro ki, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Na'am.
Dukkan mu na makiyaya ne, kuma za a tsere mu a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. To abin da yake faruwa shine, to tarin yawa idan muka zo muka yi aure, sai mu ɗauki wata irin kishi na wanda ya fita daga layi, kishi wanda ya fita daga tsari, kishi wanda ya fita daga addini kwata-kwata, sai mu zauna mu ɗauka mu ɗora wa kanmu.
Gaskiya ne.
Wannan kishi yana cikin abin da yake tasiri a zukatanmu da muke yi wa 'ya'yanmu. Wani lokaci sai ka samu uwar ma tana yi wa 'ya'yanta mugunta, ta yi wa 'ya'yan kishiyoyin mugunta, ta yi wa 'ya'yan dangi da aka bata amana ta musu mugunta. To ya kamata mu sani cewa 'ya'yan nan fa, 'ya da dukiya, ji Malam Bahaushe na ce da 'ya'ya da dukiya ba a musu mugunta, baka san wanne za ka mora ba.
Gaskiya ne.
San wannan za ka mora ba. Sannan addu'a, mala'iku suna amsa wani irin addu'a. Idan kasance kana yi wa ɗan uwanka addu'a mafi alkhairi, ko kana nufin ɗan uwanka da alkhairi, wannan alkhairi ne zai bibiye ka.
Na'am.
Abin da ya biyo ba shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana imanin ɗayan mu baya cika har sai mun so wa ɗan uwan mu abin da muka so wa kanmu kaunan. Idan dai ko har za a ɗauko amanar ƴaƴa a ba mu, ƴaƴan da ba naka ba ka riƙe, in kana son naka su tsira da mutunci da kima tsira, to za ka so ƴaƴan wasu su ma su zama da mutunci da kima a rayuwa.
Na'am.
Mu sani cewa rayuwar nan Allah ya halitta akan tsari. Wani irin tsari?
Na'am.
Duk ƙarfinmu, duk kyawunmu, duk tsayuwarmu, duk wani gobe muna buƙatar taimakon ƴaƴan. Kuma ƴaƴan nan, rai ɗin nan baya hannunmu, rai yana hannun Allah subhanahu wataala. Shi ya sa shi amfani da wannan kalma ke cewa da ƴaƴa da dukiya ba a musu mugunta.
Na'am.
Wani lokaci ƴaƴan da muke musu mugunta na ƴaƴan kishiyoyin nan, wallahi sai Allah ya sa musu albarka, su zo su ɗaukaka, su zama mutanen kirki, su zama mutane masu mutunci.
Na'am malama.
Sannan su zo an jima namu in Allah ya ga dama sai su ba su kai ko ina, ko kuma su mutu su bar mu. Wa'annan da muka wulaƙanta muka rena su ne za su zo su ci alamar mu an jima suna taimakon mu. Saboda haka ya kamata mu sani cewa wannan ba ta tsari ba ne. Abin da ya biyo ba shi ne, idan mun ci kishi muke yi a duk aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ya fi so a cikin mata duk duniya?
Na'am. Sallam.
Ya ce ya fi son Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda.
Amin.
Aka tambaye shi a cikin maza fa, ya ce mahaifinta da ya sai Abubakar, Allah ya kara mata yadda. Yanzu mu duba, amma Nana Aisha kishiyoyi nawa aka mata ta zauna da su? Kishiyoyi nawa aka mata ta zauna da su?
Da yawa.
Ta zauna da su. Saboda haka kar mu ɗauka wannan muna sanyawa. Abin da ya biyo baya shi ne sai mu duba mazan kuma. Mazajen nan da muke auren su, malam, mazajen nan da muke auren su, mazajen mu ne, dole sai mun tabbatar, sun tabbatar da cewa su mazaje ne wanda ragamar mulkin tarbiyya, ragamar mulkin ciyarwa, ragamar mulkin control na gida yana wuyansu.
Na'am malama. Na'am.
Wanda ba lalle ba ne mu mata mu ɗebi magana mu gaya musu su zauna a kai su yadda da abin da aka gaya musu, walau sharrin walau khairan, mu zauna sai sun zama to masu bincike, masu basira a tsakar gidansu, masu fasaha a cikin gidansu. Wannan shi yasa za su iya alƙalanci tsakanin gidansu, domin za su tsaya a gaban Allah subhanahu wata'ala. Allah zai tambaye su game da kiwon da su ma aka ba su. Mu duba mu gani, yau a ce a matsayin mu na iyaye wanda aka ɗauki amana aka ba mu, aka ɗauki amana aka ba mu, shi zai zauna, shi zai ciyar da iyalansa, shi zai shayar da su, shi zai sutura, shi zai masa komai.
Na'am.
Koma wannan yaro da aka turo ɗan ƙaramin kenan tukuna, ba ma magana ma babba da aka ɗaure shi shekara 7, malam. Wannan ƙaramin yaro da aka ɗaure shi ɗin nan, bayan an zo an ɗaure shi, idan har yadda aka masu interview sai suka ce yaron bashi da lafiya. Wanda yaron da aka ce bashi da lafiya, malam, ka duba ka gani, idan bashi da lafiya, ai hakkin neman magani yana wuyan mahaifin.
Yana da matsala kamar na taɓin ƙwaƙwalwa?
To idan bashi da lafiya, wannan yaron ai ba dabba ba ne, mutum ne.
Gaskiya ne.
Kuma yau a Najeriya muna da wurin da ake kama masu taɓin hankali a ajiye su. A cikin yadda ake kama masu taɓin hankali a ajiye su, ai ba a taɓa cewa an ajiye mai taɓin hankali a wurin dabbobi ya ci bayan garinsa ko kuma Ya zauna yana cin kashin dabbobi ba.
Inna lillahi.
Yaro ya fita daga hayyacinsa a ce haka ba taɓa yi ba.
Kai gaskiya ne.
Kuma kaddara yaron bashi da lafiya, yanzu wannan yaron ko bashi da lafiya yana tunanin ya tsira ne daga hukuncin Ubangiji ko daga tsayawa a gaban Ubangiji.
Mm.
Aka cewa yaro bashi da lafiya shine zai wulaƙanta shi haka. Yaron nan dai ba dabba ba ne, ba dabba ba ne, mutum ne, kuma ɗansa ne wanda ya tsuguna ya haifa.
Mm.
Sa'an nan matansa suna kallo.
Mm.
In dai har ma bashi da lafiya an ɗauka a kai, ni abin da yake bani tsoro da mamaki shine macen da ta yi naƙuda, ta yi naƙuda ta riƙe ɗa a cikinta, a ce yau kin haihu, kin san zafin haihuwa a matsayin ki na uwa, yau a ce za a wulaƙanta ɗa mai kama da haka.
Na'am. Mm. Mm.
Wallahi malam, ran da na ga wannan bidiyon aka turo aka ce wannan yaron aka masa, sai da na kasa a cin abinci, kukan da na yi na daɗe ban yi kukan tashin hankali wanda har yanzu wanda abin yana ci min tuwo a ƙwarya.
Na'am. Ko tafiya baya iya yi irin ta mutane.
Mata, idan an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana yau an yi Isra'i da Mi'raji da shi, ya ga mata mu muka fi yawa a cikin jahannama kuma daga cikin al'ummarsa, sai mu riƙa tura baki, mu riƙa ganin cewa a'a a'a maza ma ai suna kaza, muna wani lokacin har mu riƙa yi kamar muna nema mu fita daga tsarin musulunci, muna wani maganganu da ba shi ne ba.
Ya shiga wani hali. Mm. Mm.
Yau mutum mai imani wanda ya ji tsoron Allah, ya bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mutum zai irin wannan abu, zai kamanta wannan masifa?
Ko kaɗan.
Malam, akwai tashin hankali a cikin wannan masifa. Gaskiyar al'amari, tambayar da kai mun, wannan ba tsarin musulunci ba ne, bai yi kama da tsarin musulunci ba, kuma a al'ada ma na Hausa Fulani, wallahi ba a addinance ba, a al'ada ma, bai al'adar Hausa Fulani ma ba zai wannan abin da aka yi ba, ba zai ba.
Mm.
Kai wata al'adar ma ba ta yadda a yi wannan abin ba ma, ballantana al'adar Hausa Fulani. Malam, wannan magana akwai tashin hankali a ciki.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan kenan.
Malama, na'am, bismillah.
Na biyu an na malam.
Bismillah, bismillah, bismillah malama.
Yawa, abu na biyu, wannan yaro na Kano da aka same shi, gashi saurayi zangalele, sai na kamar yana faɗa cewa an masa illa, maganar yaron baya fita sosai yana cewa an masa illa a kafarsa, baban shi ya kama shi ya ɗaure shi, an masa illa a kafarsa.
Mm. Mm. Fita sosai. Mm.
Wannan wani irin ukuba ce, wani irin ukuba ce? Kuma mutum za a ɗaure a kama shi a ajiye shi a ɗaki ana azabta da shi tsawon shekara 7, tsawon shekara 7. Malam, da irin wannan ne idan mace ko ya fara bibiyan sai ka ji muna cewa a koma ana ta istighfari, Allah ya kauda kai, mu koma mu ci abubuwa, Allah ya kauda kai, mu gani masifu ya ta fito mana gabas da kudu, yamma da arewa, ba mu san yaya ba.
Mm.
Wallahi malam, halayyar mu ne, halayyar mu ne kawai yake bibiyar mu.
Mm. Gaskiya ne.
Mu koma mu duba abin da yake faruwa yanzu a duniya.
Mm.
Yau nan ya nan bandit suna ana masifu iri iri, a kashe ƴan masu kidnapping suna nan ana fama.
Kidnapping su. Mm.
Yau a zo abubuwa mun kasa kwanciyar hankali, corona ta ballo a gari muna ta fama. Duk wannan masifar yanzu malam mu duba ƴaƴanmu suna zaune a gida wajen wata 6 zuwa 7 suna zaune a gida babu makaranta.
Mm. Ba karatu. Mm.
Mun kasa sanin menene ya faru, har yanzu ba a koma makarantun nan ba, ana ta fama. Wa'anda bai isa mu mai wa al'umma abu tsoron Allah ba, sai mu ɗauki masifa muna dankalawa shugabanni malam, mu riƙa cewa shugabanni ne kaza da kaza.
Mm.
Yanzu a cikin gidan mu kenan, mu mata ne da mazaje a cikin gidan mu da Allah ya ba mu amana kenan, mun kasa sauƙi amana da Allah ya ba mu tsakani da Allah.
Mm.
Ko wannan bai isa ka ya kawo cikin Ubangiji ba, sai girman Allah malam.
Gaskiya. Sannan daman malama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa abu biyu Allah yana gaggauta yin uquba su tun a nan duniya. A ciki akwai zalunci, sannan saba ma iyaye. Kusan wannan abun zalunci ne za a ce karara, don ko da ɗan cikin ta taima ta zalunce shi, ballantana a ce wanda wata ce ta yi wani cikinsa da aihuwarsa da wahalar naƙuda shi da sauransu. Don haka wannan zai iya shiga zaluncin da Allah subhanahu wataala zai iya kama mutum nan take. Na biyu kuma Annabi ya tabbatar mana cewa addu'ar wadda aka zalunta ana ɗaga ta akan girgije. Allah yana cewa na rantse da buwayata da ɗaukaka ta zan taimake ka koda bayan wani lokaci ne. Malama, to ya irin waɗannan hali, waɗannan yaran da ake ganin ba komai ba, Annabi yana cewa so da yawa daga cikin waɗanda zaka gansu cikin birgiza kama ba sifa mai kyau, da za su rantse ma Allah cewa Allah na rantse maka yau sai kayi ruwa, sai Allah ya kuɓutar da shi saboda wannan rantsuwar tashi ba zai yi kafara ba. To ta yi malama irin wannan inda zai yi bakar addu'a ga wanda ya zalunce shi ko ta zalunce shi, ga kamar yankan wuka abun ya karbu.
Malam, yanzu duba ma kaddara ma yanzu wa'annan yaran ba su san me suke ba, yanzu kaman wannan da ya zo har yanayinsa ya canza misali, ya zo ya fita daga yanayinsa ya zama, wallahi malam ko bai yi addu'a ba ka san ubangijinsa zai tsaya masa.
Na'am. Mm. Kwarai da gaske, tabbas.
Malam, ko bai yi addu'a ba ka san ubangijinsa zai tsaya masa. Don hankali ma baya jikinsa, an mai da yaro haka, yaro ne mutum mutum ne, an mai da shi kawai dabba, an mai da shi wani iri kawai, an mai da shi dabba.
Mm. Gaskiya ne.
To ina yake da hankalin balle ya san
Tabbas.
Allah ba a masa wayo, Allah ba a masa dabara. Duk wanda ya cuce su wallahi Allah ya ballantana da a ce yau yana da baki zai yi, kuma kaddara a ce yau mahaifiyarsa ba mutuwa ta ba, tana da rai, yau ta ɗaga hannu ta roƙi Allah subhanahu wataala, wallahi ba ya mutu. Yau ai mahaifiyar tana da dangi malam, mahaifiyar tana da dangi, kaddara sun san abin da aka yi wa yaro, wataƙila addu'ar su ne Allah subhanahu wataala ya karɓa, sun ɗaga hannu sun gaya wa Allah. Idan ba haka ba malam, haka kawai za a zo a kama su.
Gaskiya.
Zai wahala ai.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wataala ya nuna musu shine Ubangiji wanda ya san abin da yake ɓoye da wanda ya san abin da yake fili. Ubangijin rahama ne, shine ya nuna musu wannan, ya nuna musu wannan abu, ya nuna musu Saboda rashin tausayi irin namu na yaya mata, ta zauna tana ta maganganu, uwar ma maganganu take wanda aka ba su amana.
Gaskiya ne.
Kuma abin tsoron shine malam, mutum yana da matarsa ba ba ne wannan, matarsa ma ba ɗaya ba, ba mata ɗaya ke zo ba biyu ba, mata a ce kusan uku ake da su.
Na'am malama.
Mata kusan uku, a ce dukkan su malam halin su iri ɗaya, a cikin su a ce dukkan ba a samu mata ɗaya mai tausayi ba
Da za ta mai nasiha, wa'azi, faɗa da sauransu.
Saboda Allah malam, to gaskiya lamari malam, ni wannan abun ya ɗaga min hankali. To da da ya kamata mata yanzu a canza salon karantar da su.
Na'am.
A canza salon karantar da su, domin yana nuna kamar wannan zaman da muke ciki malam, muna ɗaukar da karanta, mu nemi ilimin addini, mu je mu dawo, a ce malama wacce, a ɗaliba wacce, ana fama, amma abin da yake zuciyarmu da abubuwan da muke aikata wallahi malam saɓanin abin da ake karantar da mu.
Gaskiya ne. Ba a aiki da ilimin.
Ka duba malam ka gani.
Gaskiya.
Gashi wannan kafa ce, wannan kafa ce ta yada abubuwa a duniya. Gidan talabijin, ana da gidajen rediyo, ana da jaridu, yanzu ga waya ya bi ko ta ina, ba inda ba ka jin wa'azi, masallatai ko ina, malamai ko ina, ana wa'azi, ku tsiratar da kawunan ku daga jahannama, ana ta fama.
Na'am.
Amma malam inda ka san ba wa'azi ake yi ba, wallahi wasu matan sun san ma ana yi ba.
Na'am, ko malama subhanallah, uwa uba daman lahira ake ma duk abin da ake dama a samu a tsira lahiran ne. Ko a nan in muka dawo tsarin mulki na nan duniya, a masana sun fito sun yi ta magana akan harkokin doka, suke cewa mutumin da ya taba ganin an yi irin wannan abun a gaban shi bai hana ba, ana da ayar dokar da take cewa to za a ɗaure shi na abin da ba zai gasa, ana son a ɗaure shi kusan shekaru 3 shi ma ya ɗanɗana abin da wanda aka ɗaure yake ji, ko kuma a mai tare kuɗin da ya kai kimanin a ce naira 200,000, ya ji cewa dai ɗan adam wani abu ne mai kima. Wannan fa malama doka ce ta 'yan adam da suka zauna suka rubuta ta a shekarun baya da tunanin cewa la'alla in aka yi ma mutane hannunka mai sanda za su tsorata a su kiyaye. To ina ga Allah subhanahu wata'ala wanda a kusantin da wannan abun yana iya kaiwa ga kisa, la'alla nawa aka yi a wasu gidajen har yaran suka mutu ba a ma sani ba. Jinin mumini ɗaya a wajen Allah abu ne mai tsada. A sannan a duniya ba komai bace sai ambaton Allah, sai abin da ya kama da haka, sai wa'annan 'yan adam dai da Allah subhanahu wataala yake tausaya ma. To yau wa'annan 'yan adam ɗin da Allah yake tausaya ma kuma su ne ake sawa cikin niƙima da azaba da kuma narko.
Hello.
Yau na'am malama muna ji, bismillah. To ina ganin dai har yanzu layi ya sake mana halinsa, layi ya ƙi yin kyau, amma da zarar layi ya yi kyau insha Allahu za ku ji malama. Muna tattauna cewa waɗannan abubuwa da ake na azabtar da 'ya'yan riƙo ko taimakawa a azabtar da su, in muka kasa abin kashi biyu, idan muka ɗauki abin na farko mutum ya azabtar da kanshi, idan muka ɗauke shi fuska ta biyu shine mutum ya taimaka a azabtar. A taimakawa a azabtar zai iya shi ma ɗaukan fuska biyu, shine mutumin da ya ba da gudunmawa wajen azabtar, ko kuma mutumin da ya ga ana azabtarwa amma kuma ya kasa faɗa ma a hukuma ko kuma duk wani wanda yake da ruwa da tsaki zai hana azabtar, yaƙi ya faɗa mai. Mu ɗauki waɗannan kaso guda biyu, kasan masu taimakawa kafin mu zo kan kasan wanda ya ainihin a watan wannan abun. So da yawa ana iya samu zai zama ƙeƙeshewar zuciyar maza ne, sai kuma matansu su taimake su, su ingiza su ko kuma ma su saka su. Idan malama ta da za mu duba ɓangaren masu ma asirce mazajen wajen su suke umarni a azabtar da 'ya'yan riko da dai sauransu. Na'am, salamu alaikum malama, kina jin mu?
Wallahi malam, kamar ka san abin da yake raina kenan.
Na'am, to malama.
Wani lokaci sai ka samu Mace mata suna muna da 'ya'ya da yawa haka a gida. Sai ina da 'ya'ya, wata na da 'ya'ya, wata na da 'ya'ya haka. Sai a ga watakila saboda wani dalili mijin ya fi son wasu 'ya'ya a cikin su, saboda wani dalili watakila yana da kaifin basira, karatu ko ladabi da biyayyarsa daban, ko wani abun in yana buƙatar wani abu nan da nan, sai a ga wannan yaron ya fi ladabi da biyayya. To idan aka buga aka rawa da yaron aka gagara, sai a je kuma a yi wa abubuwan asiri akan yaro, sai a raba tsakanin su.
Ƙwarai.
Sai a raba tsakanin su malam, sai ka samu yaron ba zai iya komai ko kuma ko tsaron tsana kuma sai dora wa wannan yaron malam.
Co.
Idan ya tsara wannan yaron, sai ka ga kuma yaron ba zai wani abin kirki ba. Yaron daga nan ya ta duk lokacin da kika ido huɗu da yaron nan, sai ga bai duk lokacin da ido huɗu da wannan yaron sai zama wani masifa. To daga haka sai a hau kan mahaifi. Wani lokacin sai ka samu uban ma bai san me ake yi ba, sai dai ta bibiyan matan, ita bibiyan matan, an tsafe shi, idansa baya gani. To mata ma suna irin ire-iren wannan, ire-iren wannan.
Kai.
Wallahi amma dai abin kan ya tsorata ni, a ce uba da lafiyarsa a ce zo ya ga ɗansa ana wulaƙanta shi, a ɗora shi a turke, ya wuce gida, yana gani yau da gobe yana gani, kuma a ce haka, ai sai ka ɗauka shi ma ba isasshen lafiya ba. Sai ka ɗauka shi ma lafiya.
Gaskiya ne.
Idan kuma bai isasshen lafiya ne ba, hawaii ya billah, in dai ko da isasshen lafiya ne, amma dai a ne nake ina ganin kamar zai wahala. Wani irin mugunta ne wannan, wani irin mugunta ne. To gaskiya al'amari matasa abubuwan to abubuwan mamaki ba.
Na'am. Da malama, shekaru 20, shekaru 21 zuwa shekaru 19 da suka wuce, babban abin da aka fi shine salon azabtarwa da yunwa. Har ma ana iya ganewa girman yaron da uwar shi ta fita ko kuma Allah ya mata cikawa, za ki gan shi a takure, abincin da ake bashi ba zai kai na 'ya'yan gida ba da sauransu. To yanzu abin ya fara wuce hankali, duk da wancan ma mummunan abu ne azabtar da ɗan adam da yunwa. Ɗan adam da Allah ya shi zai ci abinci, a ɗauki wannan abincin a gina mai jiki, sauran kuma a fitar da shi ya zama bayan gari. To ya kasa samun abin da zai riƙe shi, don haka zai dinga samun matsala a tawaya a lafiya, tawaya a tunani, tawaya a ƙwaƙwalwa, tawaya a dukkan komai. Malama, kin fara faɗan mafita akan wannan abin cewa sai an canza salon karantar da mata, sai kuma an koya wa mata aiki da ilimi. A nan kina nuna malama ba karatun ba ne ba a yi, ana zuwa islamiyya, ana jin wa'azi. Malama, kin shahara a arewacin Najeriya, kai amma dai ƙasashen Hausa, wajen duk lokacin da za a yi ko bikin aure ko wani abu, kukan je ku ba da gudunmawa wajen tunatar da mata cewa idan aka ce aure ba kawai miƙo sadaki ɗauki aka tafi ba ne, a'a, yar ana son a koya mata ladabin da za ta zauna gidan maza. Iyayenta kansu ana faɗa musu ladabin da za su kula su yi maintaining ɗin aure yarsu, kar su zama su za su kashe mata aure. Sannan malama, kuna wannan aikin ba dare ba rana, ana yi da sanyi da damuna. A nan kamar kina son ki ce wasu suna yin kunnen kashi da wannan karantarwar da ake musu, wasu kuma suna ganin kamar lahirar da ake faɗa za a daɗe ba a zo ta ba. Har yanzu dai ina ganin layi bai mana kyau ba, amma da zarar layi yayi kyau za ku kasance da malama. A nan malama ta fara faɗan mafita. Mafitar da malama ta fara faɗa ta ɗauki guda ɗaya rak. Guda ɗayan kuwa shine malama tana son ta ce mana sai mun fara yin aikin da ilimin da muke karantawa. Idan mutum ya yi karatu kuma baya aiki da iliminsa, to za a yi masa linzami da za a masa linzami na wuta akan kin yin aiki da wannan ilimin. Sannan malamai suna faɗa duk ilimin da mutum zai yi baya aiki da shi, to ilimin bai da amfani. A nan kiran da muka so malama ta yi wajen dole ne ‘yan uwa mata su yi karatun tanatsu. Idan suka karanta su dinga aiki da irin abubuwan da ake karantar da su, sawa'un a filin lectures ne, a irin waɗannan kafafe ne, islamiyyar da suke zuwa, wa'azuzzukan malaman anguwa da suke iya juyowa cikin gida, abin da suke tsinta a social media. Idan ana aiki da wannan ilimi, tabbas za a zo lokacin da waɗannan munanan hali za su kau. Sannan idan mace ta tsaya, ita za ta iya shirya namiji ko da mai kasasshiyar zuciya ce. Malama, bismillah.
Ya kamata mu sani cewa akan alilin yanayin ɗan adam da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu, sannan muka muke musulmai, ana auren mace ne da abubuwa guda uku. Ana auren mace don kyawunta, ana auren mace don addinin ta, ana auren mace don danginta, ana auren mace kuma don ilimin ta.
Na'am.
A ran sallah ta zama ne da auren mace ba ko ba don ko.
Malama ta ɗauko mana hadithin manzo sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ana auren mace don abubuwa guda huɗu. Kamar malama tana son ta ɗauko mana darusan da suke cikin wannan hadithin cewa da yawa maza idan suka tashi yin aure abu huɗu suke dubawa domin gudanar da wannan auren. Ko dai idan mai yin aure ya ga mace kyakkyawa ya nemi ya aure ta saboda wannan kyawun nata. Wannan shine hadisin da malama take son ta karanta mana kuma ta ciro mana darussa daga ciki. Bismillah malama, akan hadisin ana auren mace dan abubuwa guda huɗu.
Yawwa.
Har yanzu dai kusan a sautin waya ya ƙi mana kiliya yanda ya kamata, saboda yanayi na damuna da ake ciki, wani lokaci sadarwa takan ɗan yi wahala. Malama, kina jin mu?
Eh, ina ji.
Yawwa, to malama, muna kan ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu, sai kuma layi ya mana a rawa.
Yawwa. To ana auren mace don abubuwan kyanta, ana auren don kyanta dai don addini da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana kuɗi da auren abubuwa. Kawai idan ana auren mace to ba ne a'a. Al'umma wanda iyayen ta za su yi alfahari da ita, iyayen ta su yi alfahari da ita, dangi ta su yi alfahari da ita, al'umma.
Na.
Shi yasa take neman ilimi. Ba wai daji da kuma a ba haka ba ne. Sannan abu shi ne ya kamata mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ta kyau, ta kyau. Dukkan ba ce zuciya ya riƙa control ɗin zuciya. Sallallahu alaihi wasallam cewa yawan shi.
To yau muna dai sake baku haƙuri saboda tangarɗa ta layin waya da muke samu. Insha Allah da zarar layi yayi kyau za ku ji malama. A cikin abin da malama take mana bayani akwai batun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da mu zaɓi mai addini, wanda addini yana koyar da mu abubuwa da dama. A cikin amfanin zaɓar mai addini shine ko da zuciyarta ta raya mata cewa ya kamata ta aikata mummunan abu ga ɗan da take riƙewa, sawawan ɗan kishiyan ne, ɗan ɗan uwan shi ne, ɗan ƴar uwarta ne ta rasu aka bata da ma sauransu, za ta tuna wasu abubuwa da dama.
Goodbye.
A cikinsu shine akwai tuna uƙubar Allah subhanahu wata'ala, wanda tuna uquba yana cikin abin da yake hana mutane a wato aikata laifuffuka. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu wasu daga cikin ayyuka da ake aikatawa uquba, wanda ya sata a yanke mishi hannu, wanda wannan yanke hannun shine uqubarsa. Tuna uqubar Allah tana hana mutum yin sabo, haka kuma ganin girman Allah yana hana mutum yin sabo. Da Allah idan mutum ya bi wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya dage nemi mai addini, idan ya nemi wannan mai addinin, tsoron Allah zai hana ta, ko da zuciyarta ta raya mata, ko shedan ya karanta mata cewa azabtar da wannan ɗan riƙon ko ɗan kishiya ko kuma ɗan ɗan uwan shi da ya kawo ki, azabtar da shi dan ba naki ba ne. Ta yu a nan a riko da addinin ta zai iya nuna mata cewa zuciyarta za ta fisge ta cewa kar ki yadda da wannan kira na shedan. Malama, bismillah. To har yanzu dai ina ganin layi bai mana kiliya sosai ba, dan har yanzu ba ma iya jin malama da kyau, kuma wannan maudu'i ne mai matuƙar mahimmanci. Illa iyaka abin da zan iya ce ma 'yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, insha Allah za mu sake samun wani lokaci domin ƙara tattauna da faɗaɗa wannan maudu'i da malama. Yau abin da shirin namu ya maida mu hankali shine tattauna wannan illa ta azabtar da 'ya'yan riƙo da kuma tozarta su da walakanta su, inda idan Allah ya ba mu dama muka sake yin wani zama, za mu duba abin da zai iya zama shine magani ko mafita daga wannan aika-aika da ake yin su daga gida zuwa gida. Ganin kowa ne a irin waɗannan kwanakai waɗannan abubuwa sun yawaita ba irin ma yanda aka saba ji a baya ba. Kamar yadda ɗazu na ambata a cikin shirin, a shekarun baya so da yawa azabtar da 'ya'yan riƙo bai wuce a hana su abinci na wani lokaci, sannan la'alla idan mahaifiyarsu 'yar gari ce sukan iya zuwa gidan kakarsu ta tausaya ga 'ya'yan marigayiya sun zo ta ba su abin da ya sawwaka na abinci, ko gidan wasu daga cikin 'yan uwa ko ƙannan baba da dai sauransu. Wanda a nan nake so in ƙara jan hankalinmu akan cewa idan muka duba illar yanzu ta munana, to sannan kuma idan muka hangi future ko muka hangi makoma, la'alla nan gaba idan ba a mutukar hanci ba, a da can azabtarwa shine dan hana yaro abinci da sauransu, yanzu ta kai fagen ɗaurewa, ta kai fagen yi ma maza asiri domin su ƙi 'ya'yan nasu, to ba a san me za a haifa nan gaba ba. Don haka insha Allah idan muka sake kasancewa da malama za mu ji shawarwari Na yanda masu aikata wannan abun ya za su yi su tuba zuwa ga Allah da kuma kiyaye gaba kasu koma ga irin wannan. Waɗanda kuma suke sha'awan abun, to fa su ji irin narko da kuma kaskanci da wannan abu yake kawowa. Malama ta ba mu misali da irin koma bayan tattalin arziki da ake samu, a rashin lafiya da sauransu, wanda waɗannan zalunci ne. Gashi ana ta addu'a, ana ta roƙon Allah, amma Allah ya ki karɓa mana saboda munanan ayyukan da ake ta gudanarwa. Don haka insha Allah ina sa ran kafin mu yi sallama da ku a nan, la'alla za mu iya kasancewa da malama na wasu in mintuka idan layi ya ba mu dama. A wayannan mintuka, ko in ce a wayannan mintuna, insha Allahu malama za ta yi kira ko da kaɗan ne a taƙaice, sannan kuma za mu ɗan ba da haske akan abubuwan da za mu tattauna a zama na gaba. Sannan kusan abin da malama ta ja hankali akai, malama ta ja hankali cewa wannan ba karantarwa addini ba ce. Yau wato ga malama mun sake samu. Bismillah malama.
Abin da kawai suke ƙoƙarin dora a kai shi ne ya kamata mu sani da ba mu yi magana ba ma a kai shi yanayin da ake ci mata yanzu har zuwa suke a kashe yara saboda wannan
Na'am malama. Saboda batun gado kenan malama, ko kuma?
ƴan rubo sai su je a ji a musu aji na suna ƙoƙarin shi ne a gagara.
Eh. To yan uwa masu kallo, insha Allah kusan in ce mun ƙara samun point. Malama tana magana akan cewa wasu matan har sukan kai a yi asiri ko kuma su san hanyar da za su yi su kau da 'ya'yan riko daga ma duniyar gabaki ɗaya, wanda kisan kai mummunan abu ne, wanda ya kashe mumini da gangan sakamakonsa shine a azabtar da shi a wutar jahannama, sannan yana madawwami a cikinta. Lalle kisan kai ba ƙaramin abu ba ne. Ya kamata a ce 'yan uwa mata sun dawo cikin rushidin, sun dawo cikin hankalinsu, sun nisanci irin waɗannan abubuwa. Daga ƙarshe abin da zan yi magana akai mu naɗe tabarmar shirin shine malama tana cewa da dukiya da 'ya'ya ba a yi musu mummunan mu'amala, ba a san wanne ne zai amfanar ba. A cikin har malama take cewa Allah subhanahu wata'ala na iya sanya albarka a 'ya'yan riƙon da kika azabtar, kika cutar, kika kuma bakanta musu, sannan ke kuma naki Allah yana iya tambaɗa su, Allah yana iya ma kashe su tun kafin su kai lokacin da za a more su, wanda da Allah duka wani lokaci ana yi ne domin su wa'annan a nisantar da su, a kuma kula da wa'anda suke su ne aka haifa. To ki ɗauke su a matsayin naki ne, sannan ki tuna cewa a wani gidan Allah bai ma ba da yaron ko ɗaya ba, lana ita abokiyar zaman wala naki. Suna neman 'ya'yan da ma masu addu'a a ba su kowanne iri ne. To a tuna cewa 'ya'ya rahama ne, ko da ba ke kika haifa ba kika same su a gidan, ta yiwu za su amfanar da ke, za ki more su fiye ma da wadda ta haife su. Kusan abin da za mu iya cewa kenan a yau a cikin wannan shiri, sai idan Allah ya ba mu dama a wata rana insha Allahu za mu sake dawowa da malama domin ɗorawa akan wannan shiri. Kamar yadda na faɗa ɗazu, iya abin da muka samu yau shine mun tattauna matsaloli. A zama na gaba za mu tattauna mafita da shawarwari dangane da waɗannan matsaloli. Ƙarshen abin da zan yi kira a kai shine ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, wanda tsoron Allah maɗaukakin sarki shine kaɗai a kusan in ce shine ita ce babban mafita wajen idan mutum yana jin tsoron Allah, yana tsoron haɗuwa da Allah, yana tuna abubuwan da malama ta faɗa na hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa dukkan kuma kiyaya ne, kuma dukkan ku za a tambaye ku abin da aka ba ku kiwo. Mace ta sani ita mai kiwo ce a gidan mijinta, sannan za a tambaye ta abin da aka ba ta kiwo. Idan mace ta ɗauki gidan mijinta gaba ɗaya, ta ɗauki mijin, ta ɗauki kanta da sauran matan da suke a gidan, idan aka tambaye ta tsakani da Allah wani abu ne fi daraja a gidan da ya kamata ta fara ba shi kulawa a cikin kiwo, in ta tuna kiwon kanta dole ta tuna 'ya'yan da suke cikin wannan gidan. Domin ko koda gidan ana da dukiya taɓa ƙasa, dukiyan nan ba ta iya sawo mutum, ba ta iya halittar mutum. Wanda wannan kaɗai zai nuna mata cewa lalle a cikin abubuwan da za a tambaye ta Akwai amanar wa'annan 'ya'ya. Allah ya sa mu zamanto masu riƙe amana kuma masu kula da ita. A madadin dukkanin abokan aiki da suka dafa ma shirin, musamman Ammar Muhammad Suleiman da kuma Abba Gabari da Rabiu Ibrahim Yusuf da dukkanin sauran abokan aiki da suka dafa ma shirin ya zo muku, muke cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dausayin mata, shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na dausayin mata.